Auren mutu'a bai halasta ba. A zamanin da manzon Allah ya taɓa halasta da mutu'a, amma daga baya ƙarshe Annabi ya haramta auren mutu'a. Daga cikin waɗanda suka ruwaito haramcin auren mutu'a har da Sayyidina Ali dan Abi Talib. Ibn Abbas da yana da wata fatawa, yana ganin ya halasta, daga baya shi ma ya janye fatawarsa. Sai aka samu ijma'in musulmi cewa auren mutu'a haramun ne. Ina fatan fahimta. Domin mata mutu ai kaga ina take mata, ba fara na saki, babu ba wane ne, ba kaza, ɗa kuma na wane ne? Nata ne, ba na aure. Kuma an san in aka aure ɗa na wane ne? Na uban shi ne. Amma mutu'a fa, ɗa na wane ne? Nata ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka kuma zai iya da ita in ta haifa yar, kuma in mace ce kuma ya ƙara ya shi ma. Kuma mata laliga ta nan da yawa kala kala. Amma har yanzu akwai masu yi, suna nan suna ta fama yi, suna cewa wai menene, ai wai kaza da kaza. To tabbataccen magana da shine an hana. Kuma duk mai hankali ma ba zai, duk macen da ke da hankali ba ta da mutuwa da ita ba. Duk macen da ke da hankali ba ta da mutuwa da ita ba. Kuma su manyan ba sa da 'ya'yansu. Allah kyauta.